وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna cikin kitabu khul'i har yanzu. To akwai tambayoyin da na ce ku rubuta, kuma na ce ga littafi wanda ba shi da shi, malam mai sada littafi na da shi, bai wuce safa 5 ba, don a warware waɗannan masa'in da muka muku tambaya kai. Sacin da ya wuce mun karanta hadisin wanda ya zo farkon hul'i da yanda sabanin alfazin suka bambanta. Muka karanta ma hadisan yadda suka zo a cikin Buhari, lafzin yadda ya bambanta aka tara su. To shi muka gano cewa ruwayan Buhari akan san cewa manzala yana ce da matan ki mayar masa gonansa, she ce kuma mijin ice a sake ta saki ɗaya. Don haka muka samu saiwa gu ɗaya wanda ya zo Abu Dauda alfaz daban-daban. Wani lafzin ya zo cewa karbu gonanka karbu da ita, wani kuma ya ce a sake ta saki ɗaya. Don haka zan nemo mafita, duk maganar manzala ne. Maganar manzala baya ci karo da juna, shi dai mu kasa gane abin da ake nufi. To don haka muke so mu koma mun karanta littattafai, za mu koma. Imam Ibn Qayyim ya tattara bayanai, shi mu gama nasa, shi mu doki manganu, za mu ringa tafiya da mazhabanta mu na gida don a samu karuwa da yawa. Bismillah. Kowane mas'ala mun zo za mu ishara kansa. Amma abin mamaki ina magana cewa da kuna da littafi ku ringa jallaye, ku ringa fahimce karatu, ya fi maku alheri. Addini ba za a iya zama cikakke mutum ba baka fahimce hukuncin Allah ba. Kar ku rena kanku, ma dama za ka iya karanta ka fahimta, ka ringa ƙoƙari kana masa kanka. Insha Allah shi ka gan shekara da shekara biyu kai ma ka fara fahimta abubuwa. Kar ka ma da kanka ummi da'ima shi a biya ma. Na fata an gane. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Daga muryanka.
قال شيخ الإسلام ابن القيم رحمه الله: فتضمن هذا الحكم النبوي عدة أحكام، أحدها جواز الخلع كما دل عليه القرآن. قال تعالى: ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. ومنع الخلع طائفة شاذة من الناس خالفت النص والإجماع.
Ya isa. Malai yake cewa kuma farko akwai su shashe daga malamai da suna cewa duk yadda aka mace tana zama da mijinta ba dalilin za ta yi hul'i, ba za a yi hul'i ba, babu hul'i. Sun inkari akan hul'i. Shi malam ya ce to ayan Kur'ani da suna manzala suna nuna halaccin yin hul'i. Menene hul'i? Mun ce namiji Allah shi ya ba shi iko akara aure annunsa, shi ke da saki, shi ke da komai, ko ita matan ta yarda ko bata yarda ba. To amma saboda shari'a rahaman wannan addini mai albarka, Shaka ba mace kuma dama, ita man ta ji ta samu mijin ba yanda take tsammani ba, ta lalashi zuciyanta, tana ga mijin ba nata ba ne, ga kazanta, ga rashin sallah kan lokaci, ga rashin kyau, ba za ta iya biya buƙata na rayuwa ba. To ita tun da ba aka aure take annanta ba, mijin ya kashe kuɗi a kanta. To in farko aure ne, an daura aure kwana biyu kwana uku ba yi biki ba, shi mijin ya zo gunta ana zance, lokacin ya sake ya gan cewa matansa ne, tana kusa da shi, shi tana jin doyi da rashin tsari. To sha a yi mubara'a, shi ta ce kaga kar mu je ko ina, raina baya son ka, ba yanda nake saman na same ka ba, ɗauki komai abin da na baka ka ƙyale ni, ko menene kafin a yi bina'i kenan, shi ake kira mubara'a. Ta ce kaga an daura aure, duk abin da ka bani tunda ba mu je ko ina ba, na duba rayuwa ta na gani yadda nake tsammani kake ba haka na same ka ba, ba kan ba. Shi a ɗauki kuɗin baki ɗaya ta mika ma shi, kai kuma ka ce na rabu da ke. To wannan babu idda, babu wani abu, an rabu kenan. Shi ake kira menene? Mubara'a. Ko kuwa an ga haɗu daga baya tana gan cewa abin da take tsammani kake, ka zo kana gyawo mata ayoyi, ba dama kai mutum kirki ne, shi ta shigo gidan ta da ke marowacin tsiya ne, mai mazinaci ne, sabon gari kake kwana, baka da wani amfani, sallah asuba mashanta ashe ka bacci kamar arne. Shi ta ce to fa mu rabu. To shi ta fansa da kanta. Tun da ta fansa da kanta, addinin musulunci kariya ake yi cewa ana da wani yanci dan adam, wala ƙarya ne mutanen da suke cewa dan adam a dan doki mutum biyu uku a ce suna da yanci dan adam a danne miliyoyi haƙƙinsu. Kaga yanci izamana abin da Allah ya gina shine yanci a don Allah shi harce mu. To don haka ita tana da dama ta fansa da kanta, a kansa muke. To shine malaki cewa fatadammana hadha al-hukm nabawi, ya ce hukuncin wanda ya zo a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan babin iddatul ahkam, hukunci daban-daban daban. Zai farko ahaduha jawazu khul'i. Khul'i ya halatta a cikin littafi Allah da suna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi mala ya ce me dalili na? Yace wal Allah ya ce wala yahilu lakum, bai halatta a gare ku ba ku mazaje, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. In kun aure su, kun ba su duke aure, kun ba su sadaki, bai kamata ku karɓa wani abu a cikin matanku ba. Mace kun da kuka aura, kar karɓa wani abu a cikin, kar karɓa a waje a gare ku ba, a gare su ba. Wala yahillu, bai halata ba. Wala yahillu lakum, bai halata a gare ku ba, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, kar ku kuskura karɓa abin da kuka ba su shay'an nakiran tufidu umuman, komai kankantansa kar ku karɓa. Ma dama kun sadu da su, ma dama kun biya buƙata da su, ma dama ka santa sanin mace, sanin ka gane ta, ka sadde ta, ka riga ka gane ta yar mace ce, to wannan ta riga ta ci sadaki. To sha Allah yake cewa illa an ya khafa an la yuqima hududallah. Shi dai dukkan su mazan da namiji da mace suna gan auren zai doru ba. Shi na ganin ba ta biya masa haƙƙi. Ya je aiki, ya je nemi aiki, ya zo ta tar da shi abincin da aka so kwano ɗaya, ta dafa duka baki ɗaya, sauran an ci ta zuba bola. Kai kuma duk ka ji ka yi zage-zagen, ka samu abin da ka ce gagara, ka taɗe ta ba haka kake samani ba. Kana gan ba ka iya sayar masa haƙƙin yadda Allah ya dora ma. Ita kuma ta fi alfau Dama ba kai ne take so ba, akwai wani a waje, ko tana gabas kana yamma, ba wanda yake gan zai saya, kowa ina kin junansa. To addini ya ce ba shan zauna ba. Ila an ya khafa alfi lam alfi an ya khafa alfi musanna fa'ili ne, duka biyun suna jin tsoro ba za su sai da haƙƙin Allah ba. Ila an ya fa la yuqima hududallah, ba za su sai haƙƙin Allah ba. Ashe zamantakewa aure, daura aure da sake-sake da sallah da ibada da azumi da komai ina daga cikin hukuncin Allah. Ba yanke annu kawai shine hukuncin Allah ba. Addinin Allah shine ka sadda addinin Allah. Sata, fashi, wani abu ne aka yi aka ce a sayar maka haji, ba shine addinin ba. Don ka karanta nan, ila an ya khafa an la yuqima hududullah, ba za a iya sai hududallah, ba za a iya sai ila an ya khafa an la yuqima hududallah, ba za a iya sai haƙƙin Allah ba, doka Allah ba za a iya sai ba. Doka Allah shine zamantakewa yana cikin doka Allah, saki yana cikin doka Allah, azumi yana cikin doka Allah, san zakai na cikin doka Allah, haji na cikin doka Allah, azumi na cikin doka Allah. Zamantakewa rayuwa su ne ake kira wa man la yahkumi ma anzalallah. Shi zance a yanke annu mutum ko yayi wani abu a sayar masa haji, laifi yayi, ba shi na jinin ba. Amma ga yanda jini da za mu zauna ba mai sata, ba mai komai, ba wanda zai sayar da haji. Na fata an ce fa in khiftum, in kuna jin tsoro an la yuqima hududallah, namiji da matan ba za su sayar da haƙƙin Allah ba, fala juna alaihi ma fi maftadat bihi, abinda suka yarjejeniya, namiji ya yarda, ita matan ta yarda, ita ta fansa da kanta, ba laifi. Wannan malam ya ce nan ne dalili nuna cewa akwai abin da ake kira hul'i a cikin shari'a. Shi malam ya ce wa mana a hul'a ta'ifatun shaza minan nas, su daga cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce an hana yin hul'i, ya ce manganar su shazi ne, khalafat nass wal ijma, ya ce sun saba man nassin Qur'ani da hadisi sahihi da ijma malamai. An gama da su kenan. To hukunci na biyu zai tashi, me ya ce?
وفي الآية دليل على جوازه مطلقا بإذن السلطان وغيره، ومنعه طائفة بدون إذنه، والأئمة الأربعة والجمهور على خلافه.
Yayi malana ce hukunci na biyu, shi hul'i lalle ne shan je wajen alkali, lalle ne shan je mahkama? Ya ce la, domin yanzu ko yanzu nan za ku yi hul'i da iyalinka, kuna zuwa wajen mahakama, wajen shari'a, she freedom su zo, rajiyon Kano su zo, sha ringa shailanku a talla, wane da wane matansu ta kawo, an ce an da ka ai menene, a fallasa ka. A jinin ba haka yake ba. Shi ke cewa za a iya zama a cikin gida a yi yarjejeniya da iyalansa, wakilansa da wakilan ango, a tsaya a yi hulɗi a gida ba tare da an je can wajen mai iko ko mai alkali ba. Ya ce fi aya, ya ce akwai aya dalili wanda ya ce fa in khiftum an la yuqima hududallah fala junaha alaihi ma fi maftadat, bai ce ku je wajen mahkama ba. Shine ke cewa fi dalili wa fi ayati dalil, ayan ya nuna dalili an la jawazihi mutlakan, ya halatta a sake ba kaidi, bi izinin mutlakan, bi izinin sultan wa gairihi, imma a je wajen masu iko a yi hul'in, ko kuwa a'a in ba je masu iko ba, an samu wakilinsa, aka samu wakilin nata, aka zauna aka ce nawa za a fansa da kan, aka fada, aka yi hul'i yayi. Hukunci nawa kenan muka ɗauka? Cewa hul'i ya tabbata nassin Qur'an da hadisi sahihi, kuma za a iya yin shi mahkama, za a yi shi a gida don rufe asiri. Mun gama da wannan hukuncin nawa kenan muka gama? To wa mana at-ta'ifatu biduni izni, wayansu malamai sun ce ba za a hul'i ba she wajen sultan, she wajen mai iko ko she wajen alkali. Ya ce to wannan da'ifi ne. Wala a'immata arba'a wa jumhur Allah khilafi, ya ce manyan malamai da jumhur suna ganin za a iya hul'i a gida ba an tafi can wajen mahakama ba. Mun gama da waɗannan abubuwan. Hukunci guda nawa kenan? Biyu.
Mun gama da wannan, ci gaba.
وفي الآية دليل على حصول البينونة به، لأنه سبحانه سماه فدية، ولو كان رجعيا كما قاله بعض الناس لم يحصل للمرأة الافتداء من الزوج بما بذلته له. ودل قوله سبحانه فلا جناح عليهما فيما افتدت به على جوازه بما قل وكثر، وأن يأخذ منها أكثر مما أعطاها.
Wa anna lahu wa anna lahu wa anna lahu an ya'khudha minha akthar.
نعم سيدين جرى.
To an ya'khudha.
وأن له أن يأخذ منها أكثر مما أعطاها.
To za mu shiga hukunci na uku. Ike cewa shi khul'i rabuwa ne faufau, ba komai a ciki. Kagan saki muna da dama saki ɗaya, kana da dama ka yi komai da matanka, ta yarda ko bata yarda ba, tana cikin idda. Kana dama ka ce na komo da ita, ka kafa hujja, iyaye sun yarda ko iyaye ba su yarda ba, ta yarda ko bata yarda ba, zaka iya na komo da ke. In saki ɗaya ne ko saki biyu ne, amma saki uku ba zancen komai. Shi mala yake cewa nassin Qur'ani ya nuna cewa yayin da mace tana fansa da kanta, nufinta a rabu da ita dindindin don ba za a iya zama da kai ba. Ta ya ce in da har ta fansa da kanta, ba dalilin da miji yake da iko ce na yi kome. Wayo Allah na, kuna gane karatun? Ya ce rashin kome ya sa ita take fansa da kanta. Don ta fansa da kanta ne don a rabu da kai, an gaji da kai. To don mai data fansa da kanta kuma tana cikin idda ka ce an marde ta? Ya ce nassin Qur'an ba haka ya nuna ba. Ya ce wa fil aya dalilin ala husulin bai nuna bi, cewa ya nuna cewa hul'i rabuwa ne faufau, ba komai a ciki. Daga bayan ta gama idda tana zaune, kana saka aure ta kun yarda sha sake daura sabon aure, amma igiya aure daga ita tana ba da kuɗin ka karɓa, an yarda araba ku, ba zancen kome a ciki, ba zancen aurataka a ciki. Daga tana baka kana karɓa, ya zama bai nuna ma'ana an nisanci juna. Ya ce me dalili? La'anna subhanahu sammahu fidiya, don Allah ya ambaci wannan rabuwan fansa da kai. Ya za ta fansa da kai kuma ta fansa da kai ka karɓa, har yanzu kana da iko ka sake cewa na mar da kai? Ya ce babu dalili a kai. Wayo Allah na, kuna gane karatun? Ta fansa da kanta ne, ka karɓa, shi tana cikin ida kuma ka ce kai na mar da ke. Ya ce wannan ba yi komai ba, ba dalili ba ne. Wannan ya nuna cewa ita macin ta mar da kanta, ta fansa da kanta. Shi sa Qur'ani ya sa fansarwa. In aka fansa da ita, ta fansa da kanta, wani abu ne sa ta fansa da kanta, ta ɗauki dukiyan ta miƙa ma, ta ce ba ma son zama da kai, ashe baka da dalili kuma ka ce kamar da ita. Ashe saki wanda bata fansa da kanta ba, rabuwa bata tare da fansa da kanta, to shi ne kake da iko ka ce kamar da ita, ko yaye sun yarda ko ita ta yarda ko bata yarda ba, kana da dama a mar da ita. Shi mala yake cewa la'anna subhanahu sammahu fidya walau kana raji'iyya, da akwai kome a ciki, kama qalahu ba'dun nas, wayansu mutane sun ce ai ko ta fansa da kanta za a iya made ta kome. Mijin da ita tana cikin idda, shi mijin ya ce na yi nadama alama fata wani ya to an la ya uda ila zambi. Shi mijin ya ce to kaga na mayar ma kayan. Ita kuma ce na karɓa ai nadama, tana cikin idda, sun ce ba laifi a dawo da auren. Shi ya ce sam, wayansu suna gan a yi haka babu. Zan zo bayani akan wannan magana. Shi ya ce lam yahsul lil mar'ati iftida min zawji bima bazalatu lahu. Ya ce ba zai yi ba mace ta baza kokarinta, ta fansa da kanta, ta ba mijin, kuma a nuna cewa miji na da komai. Ya ce la. Wadalla qawlu subhana, ya ce kuma ayan Qur'ani nuna fala junaha alaihima fi maftadat bihi, ba laifi a gare su mace da namijin abin da suka fansa da kansu ba laifi. An la jawazi ya halata bi makalla kadan da suka yarda fiye da abin da miji ya bata, ya kaɗan abin da miji ya bata, sai miji ya yarda ita kuma ta yarda, ɗan abu miji ya ce ka kawo kashi 5 a ciki ɗaya, miji ya ce kawo au kasur ko yana da yawa, Wa anna lahu an ya'khudha mina akthar mimma ata. Miji kuma yana da dama ya karbo da yawa ko ya karbo kaɗan. To wannan kuma saɓani malamai ne, zan zo kansa. Hukunci na biyu kenan. Shin mijin ya kashe ya siyo mata irin gadan na Dubai miliyan 5, ya siyo mata akwati mai taya, ya ba da sadaki 200,000, ya siyo ma kanninta lokacin da za a yi, ya siyo mata a tumfa Holland anko, ya da karkashe kudinsa dai da gwal al'irin 'yan soja na manya-manya a wuya da warwaro. To sha na so a rabu. To malamai suna da saɓani kashe uku a nan. Wasu sun ce a mayar masa daidai abin da ya bayar. Wasu kuma sun ce a karɓa kaɗan abin da aka bayar. Wasu sun ce a karɓa mafi yawa abin da aka bayar. Wasu sun ce in cutan ma wajen mijin ne a raba su hukuncin hul'i, kuma ba za a yi hul'in ba tare da an ba mijin sisi ba. Magana nawa kenan? Magana huɗu. Wayansu sun ce a ba da kaɗan ba laifi, mijin da ita sun yarda fiye da abin da miji ya kashe farko, ko a ba da daidai wa daida ruwa saki daidai da abin da ya bayar a mika masa, ko kuwa a bayar fiye da haka. An ga ita matan ita da ta yi tawaye ta tada hankali mutane ba gani ba dalili, sha kallafa mata ta biya fiye da haka. Ko kuwa a'a a sa mijin dole yi hul'i a raba su. Bayan mijin ya karɓi kuɗin, shem alkali in masa ma mijin, a masa ma miji in mayar mata kuɗin kuma a raba su. Tun da baya ce da ita, baya kwana gunta, baya duba lafiyanta, shi kuma ta fansa da kanta she karɓi kuɗi. To nan malikiya sun ce a tabbatar da hul'in a mayar mata kudinta saboda cutarwa yake yi. Mangana nawa kenan nan wurin? Mangana huɗu. In ba kwa gane ku sai wuce. Kuna gane karatun ko? To za mu shiga cikin mangana kenan. Ya ce ayan Qur'an ya nuna jawazihi bima kalla, tunda Allah ya ce illa an yakhafa an la yuqima hududallah, fa in khiftum an la yuqima hududallah fala junaha alaihi ma fi maftadat bi. Abin da suka yi yardaidai ne aka bayar. To shi ya nuna cewa ba nuna yawan ba, ba nuna kaɗan ba. To jawa shi ke cewa to malamai sun ce gashi za a iya ba da yawa, za a iya ba da kaɗan. To amma yanzu a nan kowane irin dalili ne malaman suka kafa, malam zai koro. Muna cikin akan cewa shin mace ba ta son mijin, shin mijin zai hada kai da alkalin? Mijin ya ba da dan 10,000, amma yayin da matan ta ce ba ta son mijin, sha je irin alkalin kawai nan a ce ta fansa da kanta 200,000. Don wata mace ta ce shekaransu 3 ita ba ta son sa, kuma aka kallafa mata kuɗin da ko shekara ko ta mutu ba za ta iya tara ba. To shin wannan ina cikin addini? To shine za a kawo sabanin malami. Farko akwai wanda suke cewa a ba da kaɗan ko da yawa. Karanta ka gani. Wakari zukira na wakari zaka.
وقد ذكر عبد الرزاق عن معمر عن عبد الله بن محمد بن عقيل أن الربيع بنت معوذ بن عفراء حدثته أنها اختلعت من زوجها بكل شيء تملكه، فخوصم في ذلك إلى عثمان بن عفان فأجازه، وأمره أن يأخذ عقاص رأسها فما دونه.
To wanda suke cewa tun da ita ne ta tadda bori, ta tadda zaune a tsaye, cewa lalle ne ta fansa da kanta. Miji kuma miskina za mata ba. Lokacin da ya aurensa dan 5,000 an ba da sadaki, amma yanzu da za auren 20,000 ma ba zai yi ba. In ya rabu da ita tun da shi na son ta, ita ne ba ta son sa. To aka ce to nan shi ta fansa da kanta duk abin da take da shi, ta ba da fiye mafi yawa. Me dalilin ku? Sun ce an ruwaito hadisin wajen Rubai' bint Mu'awwid ibn Afara hadasatu Annaha ikhtalat min zawjiha, ita bint Muawiz ta yi khul'i da mijinta bi kulli shay tamliku, duk abin da take da shi ta mika ma miji, tunda ba ta son miji. Mace ba ta son ka, ka yadda ka yi kanka kiyamu lail kurabu. Ina gaya maku nasiha ce. Akwai wanda baya gane wannan jumla, inda ya aure faran mace mai karan hanci doguwa tana biyu ke, shi kuma yana nan ya saidi ne, amma idan samu kuɗi matan ta kishi, amma tun da iyayen sun yarda a zama shi ringa kwane-kwane kan kalau ta zage iyayena, ta ki ba da haɗin kai da ni, amma ni na hankuri da ita. To wata na za a ji ka kabri gar ku rabu, tunda ba ta son ka, an kai man da ba ka son ta ba shan wahal da kai ba. To ana yake cewa annaha ikhtalat min zawjiha bi kulli shay tamlika, ta fansa da kanta duk abin da take mallaka ta fansa da kanta. Fa khusima fi zalika ila Usman bin Affan, bayan ta fansa da kanta miji na nema ma shi aka je waje Sayyidina Usman, fa ajazahu, shi so sunan Usman tunda ke ne kike nema ayi, shi Usman ya halatta cewa karɓa duk abin da yake tattare da ita. Wa amarahu, shi ya hori mishin an yi akhuza iqasa ra'saha, atta gashinta in za ta iya yanke gashin kisanta zanin abin nan dan zaren da ta daura kanta inda za a sade ta, ta sade ta fi ma duna hau, ko ma baya da wannan ma akwai zare da za ta iya sade shi zama amfani, ta fansa da kanta, ta ba fiye da abin da ta bayar. Ko da ya kama bata da komai, zaren da ake daura kai da gashinta a fansa da ita. In ji aka ce shi Usman ne faɗa wannan. Wannan ya nuna cewa ita mace ta tada kayan baya a ci ta fansa da kanta fiye da abin da mijin ya bayar. Magana da yake nan. Na biyu fa.
وذكر أيضا عن ابن جريج عن موسى بن عقبة النافع أن ابن عمر جاءته مولاة لامرأته اختلعت من كل شيء لها وكل ثوب لها حتى نقبتها.
Dalili na biyu mala ya ce dalili na biyu wanda mace za ta iya fansa da kanta fiye da abin da ta bayar. Ya ce an ruwaito hadisin Ibn Jurayj an Musa ibn Uqba an Nafi anna Ibn Umar ja'atu maulat, kuyangan da ya yanta ta li imra'atihi, maulat imra'ati iktalat min kulli shay laha, ta fansa da kanta da mijinta duk abin da ta mallaka, wa kulli thawbi, duk kowane kayan da ta mallaka, atta nukbatiha, atta dan zanin da ake daura a nan, ake daura a nan zani kama ana kiransa, ana kira wannan zani ne ake daura ba liga sama sha'amai ƙarshen wannan wajen da ake daura wajen a nan akwai dan wuyan da ake, akwai igiya daura giya na daura gidan, ana kira mokuru da kun san ta mokuru ake cewa mata suke ɗauka matan kawai, kun gane ana kira mokuru, mokuru ake cewa zani dan talauci. Duk mun tashi mun samu mata suna sakawa shekaru 50 da ya wuce. Wa yake da wani zani? Zani ne da dinke shi haka kamar yadda ake sa likafa ne, zai zo iya gwiwa, to gefensa akwai wuya, akwai giya, gefensa akwai giya. Idan a'a me dan tofi kuma namiji ne wannan na mata, to ana kira makuru. To dan tofi ake cewa. To in ta daura nan shi ta mara giya na da a daura shi a nan, sha sa juhu a nan gaba akwai juhu. To kuna gane wannan? To shi ake kirawa ta bayar ko da hatta nukabataha, ko da mukurta ta doko ta bayar dan tofi ta bayar a karɓa. Magana nawa kenan? Kage namiji a baka wannan dan tofin, kage magana ta kare, za a daura wa za sai da shi za a yi. To magana biyu kenan ce a karɓa fiye da haka. Magana ta dalili biyu kenan. Dalili na uku cewa mai
ورفعت إلى عمر بن الخطاب امرأة نشزت عن زوجها.
Wa rufi'at.
ورفعت إلى عمر بن الخطاب امرأة نشزت عن زوجها فقال: اخلعها ولو من قرطها. ذكره حماد بن سلمة عن أيوب عن كثير بن أبي كثير عنه.
Sun ce kuma har ila yau dalili na uku, an samu je na Sayyidina Usman, an samu na Abdullahi Ibn Umar, an samu na Sayyidina Umar ma, ce wata mace ta zama mai tada kashin baya, ba ta son mijinta, shi ta fansa da kanta, ta ba da mijinta, ta fansa da kanta. Aka zo wajen Sayyidina Umar, shi Sayyidina Umar ce wata fansa da kanta ko da dan abin da ake sa a nan, abun kunne da ake sakawa ba na gwalagwalai ba, abin da ake sa na abun ado na kunne na wuya da abin da ake saka, ta fansa da kanta, miji karɓa duka, kar a bari komai. Shine kurtaha. Yace zakara Hamad bin Salama an Ayub an Kathir ibn Abi Kathir anhu. Na fatan gane wannan da ajisan farko Abdurrazzaq ne ya ruwaito a cikin musannafinsa, isnadun su Hasan. Na biyu shi ma an inganta shi, na uku shi ma hadisi ne shi ma ya inganta. Mu ci gaba.
وذكر عبد الرزاق عن معمر عن ليث عن الحكم بن عتيبة عن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه: لا يأخذ منها فوق ما أعطاها.
Ita kuma ga dalili na biyu, wadancan an samu Abdullahi Ibn Umar, an samu Sayyidina Usman, an samu Sayyidina Umar Faruk, cewa in mace ita take da zafi, ita ne ta tada hankali, ta fansa da kanta duk abin da ta mallaka a kara. Wasu malaman kuma ai muna da dalili mu ma, ya tabbata wajen sahabai cewa kar mace ta bar fiye da abin da aka bata. Me dalilin mu? Ya ce wa zakara Abdurrazak fi musannafi an Ma'amar an Lais an Hakam ibn Utayb an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Ko ba haka ba ne? Shi na Ali ya ce la ya'khudh minha, miji ba zai ɗauka fauka ma ataha, kare ya ɗauki mafi yawa abin da ya bata, iba ikarba gurgudo abin da aka bata ita bashi. Wannan magana shi na Ali ne, kuma shi musannaf Abdurrazak a cikinsa ya koro wannan hadisi. Shi na Ali ya ce ba yadda za a karɓa mafi yawa fiye da abin da aka bata, in ji shi na Umar ya shi na Ali. Magana da yake nan can mun fada sahabai guda uku, sai na Usman, Abdullahi Ibn Umar, sai na Umar. Sun ce ita mace da take da shaza ta tada hankalin duniya, to tana su ta fansa da ta ba da fiye da haka. An samu sai na Ali kuma ya ce a'a, ko da ta tar da hankali ta ba da daidai abin da aka bata, la dalala wala dirara. To mu ci gaba.
وقال طاووس: لا يحل أن يأخذ منها أكثر مما أعطاها.
Wakala ta.
وقال عطاء: إن أخذ زيادة على صداقها فالزيادة مردودة إليها. وقال الزهري: لا يحل له أن يأخذ منها أكثر مما أعطاها. وقال ميمون بن مهران: إن أخذ منها أكثر مما أعطاها لم يصرح بإحسان. وقال الأوزاعي: كانت القضاة لا تجيز أن يأخذ منها شيئا إلا ما ساق إليها.
To dalili kenan da ake koro wanda malaman da suna gan bai kamata ma a kara ko kobo ba, a karɓa abin da aka bata, ko ita ne ta tar da hankali, ai ba ta kai Jamila ba, ba ta kai a can menene wannan matan da ta fansa da kaya sunanta na biyu, mata biyu na koro maku banda Jamila wace ce?
حبيبة.
Habiba, kuma ta kenan Habiba binti Sa'ad. Ita ai ta ne ta ce ba na son Sabit bin Kais, ba na son hada fulo da ita, ba ruwa na da ita, ba kara komai a kai ba. Shi suka ce wakala Tawus, Tawus ya ce la yahillu lahu, bai halata a miji an ya khudha mina ikarba wani abu ta a gurinta aksar mimma ataha, fiye da abin da ya bata. Atahu ya ce ba ya da ba a jini bai nuna wannan ba. Tawus kenan. Wakala ata in akhadha ziyada ala sadaqiha, in ya karɓa fiye da abin da ya bata, Fa ziyaratu marduda ilaiha, a mayar mata abin da aka karɓa na ziyada, a mayar mata. Wakala Zuhri, babban malami na Imam Maliki ana kira Zuhri, la yahilu lahu an ya'khudhu minha aksar mimma ataha, kare karbo mafi yawa abin da ya bata, daidai ruwa daidai saki. Wakala Maimun ibn Mihran, in akhadha minha aksar, in ya ba da, in ya karbo mafi yawa, lam yusarih bi ihsan, bai cika dokokin Allah ba. Don Allah ya ce wa lam, Allah yake ce yawa a sake ta a saki na ihsani da kyautatawa. To mutum da ya takura ma matan ya ce lam yusarrih bi ihsan, ba su rabu rabuwa na yanda Allah ya ba da umarni ba. Saboda haka a mayar mata daidai abin da ta bar, a karɓa abin da ya bata. Wakala Auza'i kanatul qudat, Auza'i ce lokacin zamanin su tabi a can sun ce alkalai la tujzi an ya'khudhu minha shay'an ila ma saka ilaiha, kara kara shi abin da aka bata. Magana nawa kenan? Ga janibi wanda suka ce ba da yawa, ga janibi kuma sun ce ba da yawa ba. To yanzu za a gan menene a cikin mangansu wa ya fi rinjaye? Kun da an ƙyale ku za ku fi rinjaye da mai wannan magana biyu. Shi mace ta tada kashin baya ta ce a yi fansa da ta, miji kuma ya ce da duk auren baki da bai wuce 50,000 ba. Shi ya haɗa kai da alkali ya ce a ba da 300,000, a ba da yawa. To wannan sabanin guda biyu, ku tunaninku da abin da ku karanta mafi rinjaye, meye mafi rinjaye a cikinsa? Tambaya nake. Eh? Daidai ruwa daidai saki ko? Kai me zaka ce?
Malam, A wannan isnadin magana Ali bin Abi Talib akwai lais a ciki.
Eh. Ba wannan ba, eh za zo les ya akwai takwiya ko kaddara ba samna na wannan, eh wancan ma akwai sinadar Hassan ne, akwai takwiya ne, duka akwai magana kansu. Amma da an biya sinadin, kaga wancan isnadin na akhraj Ibn Razak wa sanadu hasan da wuya tasha. Magana ta biyu na Abdurrazak wa rijahu thikat, na fata an gane. Ai ƙarshe bai fara maka wanda ya takhrijin sa ba. Na uku gashi wanda mahalla ya fada. To saboda haka akwai a can wanda ya gaya maka mangaran can na shi Umar, ai ga sauran manyan malamai tafi wallazina jawazu shine mangaran.
والذين جوزوا احتجوا بظاهر القرآن وآثار الصحابة.
Wanda suka ce a bayar fiye da na mafi yawa, mala ya koro maganganun manyan malamai. Ga mangaran Khulafa Rashidin, shi na Usman, shi na Umar, kuma shi dansu Abdullahi Ibn Umar. A nan kuma ga shi na Ali, ga Taus, ga Atta, ga Maimun, ga dai tabi'ai da yawa, ga Auza'i, ga Zuhri, su kuma sun ce fafau. To she mala ya ce to mu komo a cikin maganganun su, mu koma mu rinja da ɗaya. Me ya ce?
والذين منعوه احتجوا بحديث أبي الزبير
Wallazina jawazu ne.
نعم. والذين جوزوه احتجوا بظاهر القرآن وآثار الصحابة. والذين منعوه احتجوا بحديث أبي الزبير أن ثابت بن قيس بن شماس لما أراد خلع امرأته قال النبي صلى الله عليه وسلم: أتردين عليها حديقته؟ قالت: نعم، وزيادة وزيادة وزيادة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أما الزيادة فلا. قال الدارقطني: سمعه أبو الزبير من غير واحد، وإسناده صحيح.
To mala ya ce she mu koma, tunda mun ji kowa da nasa, she mu koma me suka dogara. Wallazina jawazuhu, kama she na Usman ya tabbata gare shi, da she na Ali, ya da she na Sayyidina Umar Faruk da dansa, sun ce nassin Qur'ani zuwa mutlaka fi maftadat bi, bai fada yawan ba, bai fada kaɗan ba. Saboda haka mace ta tada kashin baya, miji na da dama a ci a kara. Wallazina mana'u, wanda kuma su sun hana ba za a bayar ba, ikhtaju bi hadis, sun ce ko Qur'ani ya zo mutlakan ya ce fi maftadat bi, hadisi ya fassara shi. Qur'ani tunda ya zo mutlakan muna da hadisi ya fassara shi.
Hadisin da ya fasa shi na hadisin Abu Zubair, anna Thabit ibn Qais ibn Shammas lama arada khul al imra'ata, yayin da yake sai ma matansa hul'i, kala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzan ya ce da ita aturuddina alaihi hadikata, zaki mayar masa gonan da ya mayar maki ya baki. Kalat nam wa ziyada, eh in akwai kare mashi na bayar. Fakala nabi sallallahu alaihi wasallam amma ziyadatu fala, amma karin la. Kara Daraqutni, akwai ne suka dafa hadisin shi Daraqutni ya ce shakkan da ake yi samma Abu Zubair, Abu Zubair ya ji shi min gairi wahid, ba tare da hanya ɗaya ba. To in kaga hadisi akwai mursal akwai kuma da'ifi. Shine Daraqutni shi ma kwamfuta na wajen hadisi ya ce wannan hadisin da ya tabbata wa ziyada na, don malamai suna cewa wa ziyada na bai tabbata ba, ya ce samsam ya tabbata wa ziyada, kalma wa ziyada na ya tabbata. Matan tunda ta ji haushi ta ce zan ƙara mata ma. Shi Daraqutni sami ahu, ina fada maka ilal ne, ya ce Abu Zubair da ake samani wuri ɗaya kawai ya bi la min gairi wahid, ya ji daban-daban ba wannan hanyar da ake za a fashi ba ne. Wa isnadu sahih, sanadin ya tabbata. Indai har manzan Allah ya ce la kara kara, mangana ya fassara Qur'ani, me kuma na tashi hankali a kara? In ga wanda suke kushe wannan hadisin kalma wa ziyada na sun ce nam wa ziyada bai tabbata ba. Ya ce to Daraqutni ya ce a'a wa ziyadan fa ana tuhuma Abu Zubair ne yayi mu'an ana wata hanya da mai ya ce to ba gair ba hanya ɗaya karɓa ba, ko yadda hadisin ya tabbata, ya zo hanyar mursal yadda za mu zo mu karanta, ya zo kuma wannan hanyar marfu'in, tunda manzan ya ce la wa ziyada la, wace hanya za ku zo ku kara? Kuma ba wanda yake fassara Qur'an shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane karatun? Ashe muna tare da ku cewa daga yau ba wani alkalin da zai isa ya masanta matansa ya ce a kara abin da aka bata. Zan zo mangara Imam Maliki. Imam Maliki ya ce in dai har ya kara mata ba tare da yaddanta ba, ba tare da izininta ba, ya kallafa mata. Imam Maliki ya ce tunda ita matar ta yarda ta bayar ba komai, amma ba ta yarda ba aka karɓa an ce zalunci a mayar mata. Me fiki Imam Maliki ya ce matan ta ce zan iya bayarwa. Manzan ya ce bayarwa ba haram, manzan bai ce ba haram ba. Ya ce tun da miji yana buƙata, shi matan ta yarda, wanda Qur'ani ya ce in sun yarda a cikinsu, sun yarda a tsakaninsu, to Imam Maliki ce ba laifi, in dai yarda a tsakaninsu ne ba laifi, amma ba ta yarda ba aka gallaza mata, Imam Maliki a mayar mata. Ina cikin mudawwana. Saboda alkalin mu kar su yarda cewa ina cikin mudawwana nassan karara, a daina dogar da ruwayan dan Kasim kawai. Imam Malik ya ce in dai ta bata yarda ba aka gallaza mata, a mayar mata kudinta. Imam Malik ya ce za a iya kallafa mata in ta zama nushuza ne, saboda ta zama ita ne mai tada kashin baya, miji bashi da komai. To Imam Malik ya koma fatawa Abdullahi Ibn Umar da fatawa Sayyidina Umar. Dama maza mu ya gina akan fatawa Sayyidina Umar ne da dansa. To amma shi ya kayyada shi. To kagan dalilin kenan. To she komo kuma ya ce mai
قالوا والآثار من الصحابة مختلفة.
Ya ce to don haka hadisi ya tabbata sahabai sun yi saɓani, wannan ya ce a kara, wannan ya ce a rage, tunda mun samu hadisi mun ga ta kare. To
فمنهم من روي عنه تحريم الزيادة.
Wayansu duk sahabai ma sun ce an kara ma haram ne.
ومنهم من روي عنه إباحتها.
Wanda sun ce an bayar ba komai ya halatta.
ومنهم من روي عنه كراهتها.
Wani karahiyatu, wani suka ce karahan ba yadda ba, muna ki a kara. Ya ce tun da an samu wasu cikin sahabai sun ce karin haram ne, wasu sun ce halatta, wasu ce ai ba na buƙata. Ya ce tun da hadisi ya fasa ya ce manzan da ya ce la to a saya mace ruwa daidai ruwa daidai saki. Na.
كما روى وكيع عن أبي حنيفة عن عمار بن عمران الهمداني عن أبيه عن علي رضي الله عنه أنه كره أن يأخذ منها أكثر مما أعطاها. والإمام أحمد أخذ بهذا القول ونص على الكراهة، وأبو بكر من أصحابه حرم الزيادة وقال ترد عليها.
Nan kagan sanadin da ka ce akwai laisa a ciki, akwai shi a nan?
نعم.
Can ruwan Ma'amar an laisin nan shine nan a wajen shi na Ali.
A'a.
To shi ka yi hankuri. Can hanyar da ya ka ɗauka can ka doga da ruwan Abdurrazak a cikin musannaf ce an Ma'amar an lais an Hakam ibn Utay an Ali. To can kuma can a baki da warawa Waki an Abi Hanifa an Ammar ibn Amran al-Hamdani an abihi an Ali. Wancan sanadi ba wancan ba ne. Na fatan gane. She ce an ruwaito tabbata wata hanya daban waje she na Umar. She na Ali ya ce annahu kare an ya akhudha mina aksar mimma ataha. She na Ali ya ce ba na so a karɓa fiye da abin da aka bata. Wa Imam Ahmad a cikin mazhaba Imam Ahmad ya hana akhdh bi hadha al-qawl, ya riƙe wannan magana kankan. Wannan sa ala karahiyati, ya ki akara. Wa Abubakar min ashabihi, akwai daga cikin almaji Abubakar, Imam Ahmad babban malami ne, ya ce haram ne ma ziyada. Wa kara ya ce an karama tura da alaiha amar masa, amar mata. Magana nawa kenan? Wannan ya nuna cewa gashi mu mun fi yarda cewa kar a zalunce ta, kar a kara mata. Na biyu.
وقد ذكر عبد الرزاق عن ابن جريج قال: قال لي عطاء: أتت امرأة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقالت: يا رسول الله، إني
Ubghidu.
أبغض زوجي وأحب فراقه. قال وأحب فراقه.
Uhibbu firaqahu, na.
قال: فتردين عليه حديقته التي
Asdaqatki. Asdaqatki.
أصدقتك. قالت: نعم، وزيادة من مالي. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أما الزيادة من مالك فلا، ولكن الحديقة. قالت: نعم. فقضى بذلك على الزوج. وهذا وإن كان مرسلا فحديث أبي الزبير
Mukawwi. Mukawwi.
مقويه.
Lahu.
مقويه له، مقو له. وقد رواه ابن جريج عنهما.
Ya ce hadisi ya tabbata ata ko da mursal ata ya ce manzo Allah a kamar yana nan ata kuma hadisi mursal ne. Fakal ya Rasulullah, inni ubghidu zawji, ina kin mijina. Laifin wurin wane? A wajen matan ne. Ta ce ba na son mijina. O he firako, ina son mu rabu. Shi manzo Allah ce za a mai masa gonansa, ya ce eh, da sadakin da na bayar shine sadakin. Ta ce wa ziyada ta wannan hanya ne ya da'ifin, kuna gan shi ko ta ihna shine da'ifi. To shine malai yake cewa wannan hadisin ahda wannan mursal da wancan hadisin na Abu Zubair da ya do hanyoyi daban-daban, hadisin da zai zo Hassan, wanda wasu malamai sun haka in dai har ya tabbata cewa matan ta ce zan kara, shi kuma manzan ne ce la, to an yanke hukunci. Ta ce wannan haka kai shine ke cewa wa in kana mursalan, ko hadisi mursala ne, fala hadisu Abi Zubair muqawwi lahu, ya ƙarfafa shi. Wa kadu wa Ibn Jurayj, an samu Ibn Jurayj anhu ma wanda ya rawaito hadisi tsakanin su baki ɗaya. Yace to yanzu wannan shine ma dama an samu saɓani magabata, hadisi manzo Allah ya tabbata shine abinci. Mun gama da wannan. Ni fahimta ta karata kurama mace in za ta yi bori, borin ai ba borin da ya kai ita matan Sabit bin Qais ce babu ni babu shi, gado dai ba zai hada mu ba. Shi manzo Allah bai ce kara ba. Ita ne taki ta ce ba na zargin ajininsa, ba na zargin halinsa, ba na duk abin da dan ana ake buƙata na halin ina da shi, kuma dan ajana ne ma kin karewa, amma ba na son sa. Manzo Allah bai ce a kara masa ba. Ta kuma ce dalili za ce mace ta kara? Saboda haka muna ga alkalai mu su ji tsoron Allah da suke wahade matan kauye, a ce ta zai ta sadda kumbonta, ta sadda menene, har yanzu miji na zaune ina zaluntar sa shekara 2 ana zaune ba raba su ba. Na fata an gane. Kuma wanda duk alkalin da yake so mun koma mu dawwana ai ruwayan dan kasan dan kasin ba shi kadai ne malikiyan ba, malikiyan mu yarwana a gare shi. Na fata an gane. To she mu shiga kuma shin hul'i an yi hul'i, miji da mace sun tadda fitina, dukansu ba sa shiri. She matan ta ce zan fansa da kaina, shi ma yarda. Aka yi fansa da kan. She ta je tana iddan, she miji ya yi nadama lama fata.
Ita kuma ta yi nadama lama fata, ta tuna 'ya'yanta. Shi ta mayar ma mijin kayan, ya miji ya mayar mata kayan, ya ce dan Allah bai wa Allah nawa ki hankuri, ita ta ce ni ma na karɓa, ba ta gama idda ba. Shin za a rushe wannan hul'in? Kuna gane karatun kuwa? An yi legiman, ka ce ta kawo 500,000, ta mayar, ita kuma ta yi ashe bori kuka yi, duk kowa karambani ya yi. Ta zo tana idda, she miji ya zagaya da dare, ce dan girma la'ajiya ya'yan da suke a gidanmu ga kaya, ni na kara maki ma musansanta. Tana cikin idda bata gama ba. Ita kuma ta ce daman na dama a kawo kaya na fasa. Tana cikin idda. Shin an yadda kenan a rushe hul'in? Da shi za a karanta yanzu. Mai malamai suka ce? Wayo Allah na, kuna gane karatun? Kar wani bai je kasuwa bai masa kyau ya zauna yana kallo na. An ga dogar da Allah, Allah shine mai bayarwa.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.